Majalisar Dokokin Kano ta ce tana sane da batun ficewar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf daga jam'iyyar NNPP a daidai wannan lokaci. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Kano kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala, Alhaji Lawan Hussaini ce ɗaya 'yan gurasa, shine ya bayyana hakan a lokacin da yake zanta da manema labarai. Ya ce suna fargaba abin da ya faru a jihar Zamfara ya faru a nan Kano sakamakon wasu sharuɗu da suke gaban kotu a yanzu haka.
Akwai zancen fitar Abba Kabir, akwai maganar mutane da suke ganin ita jam'iyyar mu ta NNPP tana da rudani ko matsala na shari'o'i gaban kotu, wadda akwai haɗarin zaman mu a cikinta, tunda ko yanzu akwai hukuncin kotu da yake wani tsagi ne yake riƙe da jam'iyya. Amma zauna a irin wannan, akwai tsoron kada mu je ƙarshe a yi mana irin abin da ya faru a Zamfara. Wannan shine kiraye-kiraye da mutane suke, shi Madugu ya wuce gaba ya kai mu wata jam'iyya, ko APC ce ko ma wace ce. To shi kuma akwai matsaloli da yake ta kalla ake ta dambarwar irin wanda kuke faɗa din. To ba so muke mu shiga zantuttuka wannan ya faɗa wannan ya faɗa ba, amma Allah da cikin ikon Allah muna sa ran za a samu wata matsaya guda ɗaya tsakanin shi mai girma jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ɗansa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. In Allah ya da wani abu mai kyau wanda zai kwantar da hankalin al'umma, muna sa ran faruwarsa a kusa kusan nan.
Alhaji Lawan Cede 'yan gurasa ya sake tabbatar da cewa kawo zuwa wannan lokaci suna cewa da bakin ƙoƙarinsu domin ka daidaito tsakanin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf.
So mu daga ɓangaren mu na majalisa muna ta kai kawo tsakanin jagoran mu da gwamna, muna son a samu matsaya ta girmamawa da mutuntawa da yarda, a zo a tafi jam'iyyar da ta kamata guda ɗaya. Wannan shine abin da muke ciki. Maganganun sa duka da yake yi ko yayi, ba za mu kalle su a matsayin abin da za mu riƙa hujja ko mu ma mu ce wani zai ringa masa magana ba. Ai babba ne shi, babba ne kuma babba kullum a matsayin babba yake a gurin. Ba za mu kalle su da ɓacin rai ko damuwa ko ɗaya ba. Muna fata shi ma gwamnan kar ya kalle su da wani abu, a ci gaba da bashi haƙuri da rarrashi da haƙurƙurtar da shi domin a samu kima. Masoya jam'iyyar nan da shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamna duka ba sa murna da wannan tashin tashina, sun fi son a ce kamar yadda aka taho a ci gaba da tafiya tare. Wannan shine fatan mu, kuma in Allah da za a samu wani kyakkyawan sakamako insha Allah.
Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Kano ya sake nanata cewa burinsa a wannan lokaci shine ci gaban jihar Kano ta hanyar samar da ayyukan raya ƙasa ta kowace fuska.